أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة. من يطع الله ورسوله فقد رشد، ومن يعص الله ورسوله فلا يضر إلا نفسه، وسيجزي الله الشاكرين لأنه شاكر عليم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna wa Allah subhanahu wa ta'ala godiya, mai kowa da komai, wanda yake da iko akan kowa da komai, da yake ba mu dama ta zauna a nan a daidai wannan lokaci domin ci gaba da ainihin wato karatun da muka saba a wannan wuri, wannan markaz na CSP Alzaki a nan garin Tawa, a daidai wannan masallaci na Juma'a. Na'am, ya yi yawa. Bar shi haka, bar shi. Na'am. Muna Allah subhanahu wa ta'ala godiya da yake ba mu dama ta zauna a nan domin ci gaba da ainihin karance-karancen da muka saba, musamman ne abin da shafi karɓar tambayoyi na addinin Musulunci ga 'yan uwa musulmi, wanda muna fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya ainihin sa mu yi daidai. Ba shi ina nan ga gyara shi a nan. Yawa. Allah subhanahu wa ta'ala ya taimake mu da ba da amsa tambayoyi daidai, kuma ya ba mu lada inda muka yi daidai da mu da masu yin tambayoyin, sannan kuma ya kare mu da yin kuskure, ya kuma ainihin yahe mana inda mun kai kuskure ɗin. Insha Allah, kamar da muka saba, Malam Salo, bismillah, tambayoyin da ke gabanka ka karanto.
Na'am.
Bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, malam.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Masha Allah, tambaya insha Allah daga Lubiya, na bawa Allah Suleiman daga Lubiya yake tambaya. Akarmakallahu, ya ce mata ce take cikin halin janaba, to tun ba ta yi wanka ba sai kuma ga haida ta zo. To wai shin a wannan lokaci take iya dakantar da wanka na janaba sai lokacin da za ta yi na haida, ko kuma a'a, dole tana akwai yanda za ta yi a game da wannan insha Allah?
سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد. Wato dangane da abin da ya shafi wankan janaba da kuma wankan haila kenan. Wato wanka guda biyu sun haɗu wuri guda, wanda suke wajibi ne kowane wankan, kowane hali da ta samu kanta a cikinsa yana hana ta yin sallah sai ta fita daga cikin wannan halin. Shine ta hanyar yin wankan ko kuma abin da zama istibaha zai halitta mata yin sallah. To alal haƙiƙa matar da irin haka ta samu gare ta, ga ta tana cikin ainihin janaba, tana nihin ta yi wankan janaba, kwatsam sai gashi ta tashi cikin haila. To ba za ta jinkirtar da ainihin wato wankan janaba ba, sai ta gabatar da wankan janaba, sai kuma ta jira lokacin da ta gama ainihin wato hailarta, kuma ta yi wanka na haila. Ana fahimta? Saboda jinkirta ainihin wankan janaba a dalilin samuwar haila yana sa ta yi asara wa'insu ibadodi, Malam Salu. Yanzu kaga matar da take cikin haila ya halitta ta ɗauki wani yanki na Alƙur'ani ta karanta, ko ba haka ba?
Na'am.
Amma kaga wadda take cikin ainihin wato halin janaba ba za ta ɗauki ko da aya guda ne ba, kai ko shafin Alƙur'ani ba za ta yi ba ta taɓe sa, sai da larura da don ta kawar da Alƙur'ani don ka a ainihin ɓata shi ko kuma ya wulaƙanta in ta gan shi. To saboda wannan larura, ko da tana cikin janaba, tana iya ta ɗauke shi ta gudda shi daga ainihin inda ba za a wulaƙantar da shi ba. Amma in ba da haka ba, ba za ta karanta ko da aya guda ba in ba ta neman tsari ba, kamar yadda malamai suka yi bayani, an gane ko? Amma abin da ya shafi ita mai haila, kaga za ta iya ta ɗauki ko da yanki na Alƙur'ani Ta karanta. To kaga in ta jinkirta wankan janaba a dalilin samuwar haila gata, ta yi asarar wancan ibada, wancan karatun, kuma ta kuma samu ƙara kasancewa rashin tsarki tare da wani rashin tsarki, rashin tsarki biyu sun haɗu a gare ta, ta yi ta zama da su har wani lokaci. Saboda ita janabar fa, matuƙar dai ba a yi wankan janaba ba, tana nan ko da shekara nawa ne wannan janabar tana nan, ba abin da zai ɗauke ta sai wankan janaba. Allahumma in ya zan ba a yi ainihin wato halin a yi wankan janaba saboda larura ko ba ruwa, sai a zo da badalin shi shine taimama. Shi kuma taimama istibaha ne, yana halitta mikin ibada ne, yin sallah da sauransu. Amma lokacin da an samu ruwan kuma za a yi wankan janaba ne, ai janaba tana nan. Amma lokacin ka buƙaci yin sallah babu ruwa, an buga an buga ba ruwa, ko ga larura ta rashin lafiya, in ki wanka da ruwan za su cutar da ke, kuma janaba kwatsam ta zo miki ba ikhtiyariya ba, arida, janaba wadda ba ke kika zaɓo makanki ba, ba ta hanyar, bi ma'ana ba ta hanyar jama'i ba, a'a, ta hanyar mafarki, kuma ya zama in kin yi amfani da ruwa sanyi zai cutar da ke. Kaga wannan zai halitta miki ki ainihin taimama saboda wannan lokacin sai ki yi taimama. In kina rashin lahiyan da in ya haɗu da ruwan sanyi babu shakka sai in Allah ya ƙaddar kina da kwana gaba. Tabbas haka ne, sai ki yi taimama ki sallah, in rana ta hance sai ki wankan janaba. Wani misali nake ba da saboda duk wannan uzuri ne da ya yi daidai da matafiyi da mutumin da ruwa suke cutar da shi wankan ruwa a lokacin sanyi. Amma yar uwa, kake yarda lokacin da kika samu kanki cikin janaba kuma kwatsam sai ga haila ta zo miki, ce bari in jinkirta sai na gama ainihin haila sai in tattara yi wanka guda mai niyya biyu, mai niyyan wankan janaba da niyyan wankan ainihin a mai ake cewa niyyan wankan haila. A'a, bai yi ba. Gabatar da wankan janaba insha Allah, sai ki jinkirtar da wankan haila shi sai lokacin da ki gama haila shi kuma sai ki yi shi, kowane kin samu ladan shi. Wannan shine, wallahu ta'ala a'lam. Na'am.
Na'am. Sai tambayar mu ta gaba.
A malam Salon, ƙarin bayani dangane da wannan, afwan.
Na'am.
Da za a ce irin ba wai kina da janaba ba ne sai haila ta zo miki, a'a, kwatsam mace ce tana da ainihin cikin haila, ta bincike kanta da daddare ta ga hailarta ta tsaya, tana tunanin yanzu ta tashi kawai, ta tashi, in ta tashi da safe ta yi wanka sai ta sallaci asuba. An gane ko?
Na'am.
Kawai sai kwana ya kwashe ta kuma sai ta samu ainihin janaba, janaba arida, mai bijirwa, mai gittuwa, mai ma'ana ta yi mafarki sai ga janaba ta same ta. Ana fahimta ko?
Na'am.
Ka ganin janaba har yanzu ta haɗu da haida nan jinin haila ko? Bi ma'ana yanzu wanka biyu za su haɗuwa. Tana son ta tashi ta yi wankan haila, sannan kuma ga janaba ta same ta. Saɓanin wancan fa.
Eh, na'am.
Yanzu ga janaba ta samu tare da wankan haila. Dan kaga sai ta gabatar da su gaba ɗaya, ba irin wancan ba ne. Dan sai ta tashi kawai sai ta yi wanka guda mai siffa biyu, bi ma'ana mai niyya biyu. Wankan shine na abin nan da za ta yi, amma kuma ya ƙunshi niyoyi guda biyu, niyyan wankan janaba da niyyan wankan haila sun game ana. Malam Salo, an gane ko?
Na'am.
Kaga sabanin na waccan wadda ita tana da ainihin tana cikin janaba ne sai ga ainihin haila ta zo mata, ita to sai ta gabatar da wankan janaba, ta jira in ta gama haila ta yi wankan haila.
Wancan ya, Haila ta samu,
Amma wadda tana ainihin ce bari ta tashi ta yi wankan jinin haila, sai kwatsam kwana kwashe ta yi mafalki sai ta yi janaba. To ita ko ta samu sai ta gama ainihin wanka biyu a wuri guda. An gane ko? Ya zama yanzu wanka guda ne amma niyya a guda.
Na'am.
Hai, afwan, niyya biyu.
Niyya biyu.
An gane, niyyar wankan janaba da niyyar wankan haila. Na'am, wallahu ta'ala a'lam. Allah ya samu gane, masha Allah.